Yabo da godiya da kira sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, wanda ya yi mu musulmi, ya yi mu a cikin al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi mu amma alqur'ani. Yau ga mu a cikin babban birni mai albarka, garin Madina. Muna wannan guri wanda ɗaya ne daga cikin gonakin wannan sahabbai guda uku waɗanda Allah ya saukar da aya a ƙarshen ta yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, wa kunu ma'as sadiqin. Ya faru a cikin wannan gona wanda muka faɗa cewa akwai Muraratu bin Rabi al'amri, akwai kuma ɗaya sahabin Umayyatu a Hilal bin Umayya alwaqifi, da kuma ɗaya sahabi ɗin shine Ka'ab bin Malik, wanda Allah ya jarabce su da gaskiyar magana, wanda muke cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Yake cewa ban san wani mutum da Allah ya jarabta da gaskiyar magana irin yadda Allah ya jarabce ni ba, domin ice tun wannan lokaci ban yi ƙarya ba ko ban faɗi wata magana da ta saba ba, saboda wannan gaskiya da Allah ya jarabce mu da ita. A cikin wannan kissa ta al-thalathatu allazina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu inna Allaha huwa tawwabur rahim. A cikin wannan kissa akwai abubuwa guda huɗu da ya kamata musulmi ya koya. Na farko, muhimmancin gaskiya da Allah ya ce ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, ku kasance tare da masu wato ainihin gaskiya. To wannan gaskiyar ita ce muke so mu riƙe. Sannan abu na biyu, a dai Madina muke, birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a cikin wannan gona ta wannan ɗaya daga cikin sahabbai da ya ce ɗabatu thimar, ƴaƴan gidaje sun yi daɗi, wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Ga muna a cikin wannan gona, a wannan guri mai alkhairi, wannan guri da wahayi ya dinga sauka, sahabbai suna tare da wannan babban alkhairi. Yau ga mu a cikin wannan guri, a cikin wannan birni na Madina, garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a cikin wannan gona da wannan kissa ta faru mai ban al'ajibi, mai ban abun koyi. Daga ciki akwai abubuwa guda huɗu da ya kamata mu koya na darasi. Abu na farko shine mahimmancin gaskiya. Kun ga ya ce ba abin da ya tseratar da mu sai gaskiya. Abu na biyu shine idan shugaba ba da umarni, to wajibi ne abu wannan umarnin. Ku duba sahabban nan, duk da kusancinsu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma aka ce a kaurace musu. Suka ce kwanan su 50 ba a musu magana, har matarsa sai da aka wayi gari ba ta yi masa magana har sai da kwana 50 din na ya cika. Sannan na uku, Allah ya saukar da aya ya ce ya yafe musu. Da Allah ya saukar da ya ce ya yafe musu, sai kuma abu na huɗu shine suka ce, ya ce zan bayar da abin da na mallaka domin godiya ga Allah akan wannan ni'ima. Mamaki kuma da abin ƙaye a wannan gona shine har yanzu akwai tsuntsaye da suke cikin wannan gona waɗanda suke masu ɗaukan hankali. Kun ga dai ya ce na ya ce ya Rasulallah, ne alkawari tunda Allah ya tsira da gaskiya zan bayar da duk abin da na mallaka domin godiya ga Allah. Annabi alaihi salatu sai ce a ka rage dai wani abu a hannunka zai zama maka alheri. Yace tun daga wannan lokaci ban sani ba a rayuwata na yi wani abu na ƙarya wanda ya saba wa shari'ar musulunci. To kun ga wannan kuma ya ce lokacin da aka zo aka yi masa bisharar nan, ai faɗuwa yayi sujjada ko? Yace fakarartu sajidan lillah, sai na faɗi ne sujjada ga Allah bisa wannan ni'ima da ya mun ta wato karɓar tuba na da kuma yafe mana. Yace lokacin da ya shigo masallaci, wani sahabi ne ya ce ya tashi ya tare shi ne, har yake cewa a cikin mutanen Ansar ba muhajirun babu wanda ya tashi ya tare ni kamar sa. Yace yana girmama wani ko Az-Zubair bin al-Awwam ne, ya ce ya tashi ya tare shi yana masa murna da farin ciki da wannan tuba da Allah ya karɓa nasa. Har yake cewa daga gare ka ne ya Rasulullah ko daga Allah ne? Yace daga Allah ne. Sai karanta masa ayan nan wa ala salasatil ladzina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu inna Allah huwa tawwabur rahim. Da haka wannan shine abin da ya kamata mu sani ko mu koyi. Mai daɗi a wannan gari shine bayan Allah ta'ala ya ce ya karɓi tuban waɗannan manyan sahabbai guda uku, kuma aka yi alkawarin cewa ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Yace laqad taballahu 'alan nabi wal muhajirina wal ansari allazina tabauhu fi sa'atil usra. Jama'a kun ga Allah ya jarrabi sahabbai kuma suka ci wannan jaraba ga baki ɗayansu, kuma sakamakon cin wannan jarabawa Allah ta'ala sai ya zama ya mai da su sun fi kowa daraja a wajen Allah subhanahu wata'ala bayan annabawa da manzanni. To da haka wannan kunu ma'as sadiqin, ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin.
Wato kenan gaskiya ita ce rayuwa. Duk abin da za ka saka gaskiya a maganarka, a aikinka, a tafiyarka, a rayuwarka, a iliminka, komai ka saka gaskiya, sai ka ga Allah yana tare da kai. Shi yasa ma can yake cewa ula'ika humus sadiqun, waɗannan su ne wato ainihin masu gaskiya. In ga wannan guri har yanzu Allah ya raye gurin nan, kuma gashi wannan gwamnati ta ci gaba da kula da wannan guri. Wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Madina khairul lahum law kanu ya'lamun. Al madinatu khairul lahum kanu. Da zan samu damar ni da zan dawo Madina da zama, sai dai in dinga zuwa Najeriya ina gaisa da ku. Wallahi da zan ji daɗin haka, in dawo Madina da zama kara makalla. Tunda ku ne 'yan Madina, ku sama min gida a Madina ko ku sama min ɗaki, mu dinga zuwa, in dawo Madina da zama. Allahu akbar. Ne abin da muke buƙata a rayuwarmu, mu tsaya akan gaskiya, mu tsaya akan koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tsaya akan Alqur'ani. Kuma wannan birni na Madina yana cin abin da muke jin daɗi a rayuwarmu idan mun shigo birnin Madina, muka zo mu ga irin athar na abin da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka bari. Mu dudduba gurare na tarihi, mu duba guraren da ake ziyarta da sunan ibada, da guraren da ake ziyarta domin ɗaukan darasi da kuma koyar rayuwa. Kamar yadda Az-Zubair bin Al-Awwam ɗansa Urwatu bin Zubair yake cewa sun kasance sukan kai mu gurare inda ayoyi suka sauka da inda wato wasu abubuwa suka faru domin mu ɗau darasi ko kuma mu koyi irin rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka muna fatan alka almadinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Ga mu a cikin birnin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Madina, muna dudduba gurare. Kamar da na gaya muku, a Madina tana da gurare guda biyu. Akwai guraren da ake ziyarta domin ibada ne, in ka je gurin kana da wani lada na musamman. Akwai kuma guraren da ake ziyarta domin tarihi, kaga abubuwan da suka faru da kuma wasu gurare da wasu abubuwa suka faru, ko dai wasu ayoyi suka sauka, ko kuma wasu sahabbai suka rayu, ko kuma wani abin al'ajabi ya faru a gurin. Wannan abin zai ƙara maka imani, zai ƙara maka kusanci da Allah, kuma zai ƙara maka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da girmama sahabbai da irin wahalhalun da suka sha da abubuwan da suka fuskanta a rayuwa. To amfanin zuwa irin waɗannan gurare kenan. Yanzu muna cikin wannan gona wanda muka gaya muku sahabban nan akwai Muraratu bin Rabi al-Amri da kuma wato Hilal bin Umayya al-Waqifi da kuma Ka'ab bin Malik, waɗanda su ukun nan suka ce Allah ya jarabce su da ƙin zuwa wato yaƙin Taboka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jagoranci sahabbai aka tafi. Bayan kuma an dawo suka zo suka faɗi gaskiya, ba su yi ƙarya ba, cewa ba su je wannan yaƙi ba ba tare da suna da wani uzuri ba. Don haka a yi musu hukuncin da ya dace da mutumin da ya faɗi gaskiya. Kuma a ƙarshe dai abin da ya faru shine wannan kisa da na gaya muku na kwana 50 da aka yi suna cikin jarabawa. A ƙarshe Allah ya saukar da aya ya ce ya yafe musu, ya karɓi tubansu, ya musu gafara. Yanzu wannan gurin kun ga yadda aka mai da shi yanzu nan gashi muna cikin gurin nan, ga tsuntsaye nan tun irin wani na zamanin ne wasu suka ci gaba da rayuwa, wasu kuma aka kawo su domin mu ga irin wannan asar, mu gode wa Allah akan imani da Allah ya sa mana sama da shekara 1100 kusan huɗu da wani abu, amma gashi muna ganin wannan guri ga kuma irin alkhairin da ke cikinsa. Muna fata Allah ya ƙara mana san manzo Allah da binsa da girmama shi da san sahabbai da mutunta su da girmama su da san Ahlul Baiti da kuma rayuwa akan tafarki madaidaici. Muna godiya. Almadinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Madina ta fi musu alheri. Kai Allah ya taimake ka, dama kai a Madina kake, nan gida ne kai. Kai alhamdulillah. Da kuma Sheikh mun zo tare da kai mun zarce wannan gurare, kuma mun ji daɗi da ganin mu a wannan wato a guri. Menene sunan gurin ma? Gona ta waɗannan sahabbai wanda yake Aus ne, yana cikin Aus ai, ɓangaren Aus ne. To kun gana cike. Sannan muna godiya ga Sheikh Abdulrauf wanda ya zama shine dalilin mu cikin wannan alkhairi, Sheikh Abdulrauf da kuma Malam Usman wanda suka yi mana jagoranci zuwa wannan guri da gurare da za mu ziyarta na tarihi, domin dama aiki da muke bawa wannan yana cin kundin tarihi da za mu ci gaba da nuna mutane. Wassalam.